Gwamnatin Legas za ta sa takunkumi kan masu magungunan gargajiya a jihar. Kamaru za ta zama ta farko a duniya da ta sanya rigakafin malaria cikin na yau da kullum. Wani abu ya fashe da ɗalibin Islamiyya a Kaduna. Firaministan Indiya ya ƙaddamar da wurin bauta don maye masallacin da aka rushe.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Gwamnatin jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta ce za ta sanya takunkumi kan masu magungunan gargajiya da ke harkokinsu a jihar. Hukumomi a jihar sun sanya wa'adin ranar 6 ga watan Fabrairu mai kamawa cewa idan har masu maganin suka ƙi yin rijistar wuraren sana'o'insu da hukumar kula da magungunan gargajiya ta jihar, za su fuskanci takunkumi. Hakan dai wani mataki ne na kawar da masu magungunan gargajiya na bogi a jihar, a cewar jami'ai. Magatakardar hukumar kula da magungunan gargajiya ta jihar, Babatunde Aderemi, ya ce yin rijista zai taimaka wajen tantance masu magunguna na gaskiya da kuma na jabu. Hakan kuma ya ƙara da cewa duk wasu masu magungunan gargajiya da dangoginsu da suka kasa sabunta lasisinsu zuwa wannan lokaci, za a cire sunayensu a rijistar. A cewarsa, za a yi hakan ne kamar yadda dokar harkokin lafiya ta jihar ta tanada. Wasu masu magungunan gargajiya da ke jihar sun yi maraba da matakin, inda suka bayyana buƙatar a yi tantancewar ba tare da wata manufa ba. Dubban 'yan Najeriya ne ke amfani da magungunan gargajiya saboda dalilan da suka haɗa da talauci da ƙarancin ƙananan asibitoci a kusa, lamarin da ke jefa rayukansu cikin haɗari. A yau ne hukumomin ƙasar Kamaru za su fara yi wa yara rigakafin zazzaɓin cizon sauro, cutar da a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya ke kisan yara kusan 600,000 duk shekara a duniya. Kamaru za ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da ta karɓi rigakafin a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Rigakafin malaria da WHO ta amince da shi, kamfanin haɗa magunguna na GSK ne ya samar da shi, kuma za a dinga wa yara ƙanana yankunan Kamaru 42 da cutar ta malaria ta fi ƙamari. Jami'an kiwon lafiya sun bayyana matakin a matsayin gagarumin ci gaba a shekarun da aka shafe ana fafutukar kawo ƙarshen cutar malaria a Afirka. Ƙarin ƙasashe 20 gaba a wannan shekarar za su fara amfani da wannan rigakafin, a cewar shirin ƙawance na Gavi. Rigakafin cutar ya ƙunshi mataki huɗu kuma yana da ƙarfin magance malaria da kashi 30 cikin 100, inda kuma ƙarfin aikinsa zai ragu bayan wasu watanni. Kamfanin GSK ya ce a wannan shekarar zai iya samar da kusan allurai miliyan 15. Wani abu ya fashe a wata makarantar Islamiyya, inda ɗalibi ɗaya ya rasu sannan wasu 10 suka jikkata a ƙauyen Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna. Kwamishinan Tsaron Cikin Gida na jihar, Samuel Aruwan ne ya bayyana kisan cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar a Kaduna. Aruwan ya ce rahotannin farko da jami'an tsaro suka gudanar ya nuna ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar ya ɗauko wani abu daga cikin daji wanda daga baya ya fashe a cikin makarantar. Aruwan ya ce an tabbatar da mutuwar ɗalibi ɗaya mai suna Zaid Usman, yayin da wasu ɗalibai 10 suka samu rauni. A cewarsa, tuni aka kai waɗanda suka ji rauni zuwa asibitin koyarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika a Zaria. Shi ma Gwamna Uba Sani ya kaɗu tare da baƙin cikin faruwar lamarin, ya kuma aika da saƙon ta'aziyyarsa ga waɗanda abin ya shafa da iyalansu.
Firaministan Indiya Narendra Modi ya ƙaddamar da wani makeken wurin bauta na mabiya addinin Hindu a birnin Ayodhya. Ginin zai maye daɗaɗɗen ginin masallacin da gungun mabiya Hindu suka rushe a shekarar 1992. Rushewar masallacin dai ya janyo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar, inda kusan mutum 2,000 suka mutu. Dubban mutane suka halarci bikin ƙaddamar da ginin Ayodhya, har da 'yan fim da masu kallon cricket. Sai dai mabiya addinin Hindu kuma akasarin 'yan hamayya sun ƙauracewa wurin, inda suka ce Mr. Modi yana amfani da hakan domin manufa ta siyasa. Cikin 'yan watanni masu zuwa ne za a yi zaɓe a Indiya, kuma abokin hamayyar Mr. Modi ya ce jam'iyyar BJP mai mulki za ta yi amfani da wannan wurin bauta wurin samun ƙuri'u, inda kashi 80 cikin 100 na al'ummar yankin mabiya addinin Hindu ne. Masu suka sun zargi gwamnatin da wuce gona da iri. Duka-duka ƙarshen labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, na ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.